Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsalar garkuwa da mutane tana ƙara canja salo a ƙasar mu Najeriya, inda wani malami ya garkuwa da ɗalibarsa a jihar Kano mai suna Hanifa Abubakar. Lallai cin amana ya tabbata, in har malami zai iya garkuwa da ɗalibarsa, to ya kenan? Wannan malami ya yi abin da bai kyauta ba, ya yi abin da dole zai kaɗa ma iyaye hankali wanda suke tura 'ya'yansu makaranta. Da wannan ne muke kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano da shugabannin jihar Kano da 'yan sanda na jihar Kano
kamar yadda ya kashe wannan yarinya.
To muna fata hukuma su ma za su ɗauki matakin daidai da abin da ya aikata, domin gudun kar wasu su aikata irin abin da ya aikata. Kuma da wannan muke kira ga iyaye a ci gaba da sa ido, kada irin wannan abu ya dinga afkuwa a cikin ƙasarmu Najeriya da ma inda ba Najeriya ba. Da wannan muke ƙara kira ga al'umma a ci gaba da sa ido. Allah ya tona asirin masu irin wannan hali, Allah ya hana su kwanciyar hankali duniya da lahira.